Turƙashi, Mai Bakin Kiss ta nemo hoton uwar Dr. Hussaini. Aminu J Town ya yi wa G-Fresh faɗa kan Kamal Umaru. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine Khadija Mai Bakin Kiss fa ta nemo hoton uwar Dr. Hussaini, inda ta tsine mata albarka, sannan kuma ta yi kace-kace da ita kan wani magana da take yi kan cewa ita ce silar aihuwar Dr. Hussaini, kuma ya zo ya zama musu bala'i a TikTok. Khadija Mai Bakin Kiss ta ayyana ce hakan ne a shafinta na TikTok, inda ta yi alawade da irin abin da Dr. Hussaini yake yi musu na tona musu asiri da kuma zagin su da yake da kuma wa'azi da yake musu, wanda hakan ne fa yake batawa su waɗannan irin su Khadija Mai Bakin Kiss rai a masana'antar TikTok, domin so suke kawai a basu su ci gaba da sharholiya, kar wani ya tanka musu. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga dai fayafayen bidiyoyin sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
Wannan tsohuwa ita ce babar Dr. Hussein. Ubanki ya ci durin uwarsa tsohuwa. Allah ya jarrabe ki da yankewa, ki waɗi, ki kamu da ciwon paralyze, kashi a nan, fitsari a nan, tsohuwa, don kutuma durin uwarki. Tsohuwa, ubanki ya manna uwa tarbura babar Dr. Hussein. Ubangiji Allah ya sa paralyze ta kama ki. Ki yanke jiki, ki faɗi, ki ringa kashi a zaune, fitsari a zaune. Kai ma Ubangiji ya jarrabe ka da ciwon kansa ta fito a bakinka da ta kashinka da gindinka, a ringa nema ma taimako, tsutsa na mugunya da ɗoyi, dan mai cin durin uwar kamalan Dr. Hussein kare. Wannan tsohuwa, Allah ya tsine miki albarka, Allah ya haɗa ki da yanke jiki ki faɗi. Dare yayi, amma sai na yi bidiyo akan wannan tsohuwar. Wannan tsohuwar, Allah ya tsine miki albarka. Allah ya haɗa ki da ciwon ɓarin jiki. Ubangiji Allah ya sa ki yanke jiki ki faɗi, ki faɗa kan wuta, ki ƙone gindi. Allah ya tsine miki albarka, Dr. Hussein. Allah ya jarrabe ka da ciwon kansa. Allah ya kawo ciwon da zai ci gindinka, burarka ta ringa tsutsa, tana ɓantarewa, tana yankewa, tana zubewa. Ubangiji Allah ya jarrabe ka da mugun ji da mugun gani. Ubangiji Allah ya sama cutar da za ta yi ƙato a gindinka, wando bai shiga ka, tsirara ka ringa zama, ana shanya, ana ɗauka bidiyo, ana kawo TikTok, ana maka addu'a wadda ba za ta ansa ba a gurin Allah in Allah yadda. Kuma kai dai baka isa ka ja min ciwo ya same ni ba, saboda Ubangiji warin bakinka yake ji. Dr. Hussein, dan mai cin durin uwarka da wannan tsohuwar da ta je gun boka neman duniya ya ci ta ta haife ka. Mutsiyaci, tsinan ne, jaki jahila, jaki jahili, dan kutumar uba. Dr. Hussein, Allah ya gama ka da masifa. Ubangiji Allah ya tsine ma albarka. Allah ya jarrabe ka da ciwon kansa. Allah ya jarrabe ka da ciwon gwaiwa, ta ringa mugunyar ruwa, tana zubar da ruwa mai ɗoyi. Ɗoyi a garin ƙasar da kake, su ɗauko ka su jefo ka Najeriya. Ubangiji ya sa kana zuwa Najeriya, Allah ya jarrabe ka da ciwo a bakinka ya fito ya kumbura, ya yi shaɓaɓa, sai Rima Tambara ta taimaka ma an yanke ciwon. Allah ya jarrabe ka da kansar baki. Allah ya toshe bakin maganarka. Allah ya tsine wannan tsohuwar da ta haife ka. Tsohuwa, Allah ya baki ikon waɗuwa, ki sule, ki yanke gutsu don mai cin uwarki da kika haife shi. Ubangiji Allah ya jarrabu Dr. Hussein da ciwo a gindi wanda zai zama shi ba gwaiwa ba, shi ba maruru ba, ya ƙato, ya ringa fitar da mugunyar tsutsa da ruwa, a ringa yankarsa asibiti ana zubarwa. Allah ya ki baka lafiya. Ubangiji Allah ya jarrabe ka da ciwo a gindinka wanda shi ba gwaiwa ba, shi ba maruru ba, wanda zai zama shi ne sila ajalinka, an dinga gutsirarsa kenan ana cire maka shi, yana fidda mugunyar ruwa da ɗoyi da azaba. Allah ya sa garin da kake a rasa magani, an da Najeriya ana ɗaukar gindin a TikTok ana neman taimako da ƙaton gindi da lalura da mugunyar tsutsa. Ubangiji ya jarrabe ka da wannan. Allah ya jarrabe ka da ciwon da ya jarrabi malam na ta'ala, a ringa maka wannan allurar da ake mai. Ubangiji ya jarrabi gindinka da ciwon da zai zama maruru, ya ringa fidda mugunya tsutsa da ruwa yana ɗoyi. Allah kan ya kashe ka ba wulaƙanta ka ba. Mutsiyaci, tsinan ne, jahili, malami, kafirin malami wanda ya shiga cikin addini yake tozarci. Allah ya jarrabi gindinka da ciwo. In dai baka tsiniya ta haife ni, sai Allah ya jarrabe ka da ciwon da zai fito maka a gaban bura, ya kumbura, ya ringa fitar da mugunya tsutsa da ruwa, a rasa yadda za a yi da ciwon. Dr. Hussein, don kutuma durin uwarka. Allah kai ya baka da lafiya. Allah ya hana ka jin daɗi na duniya da lahira. Allah ya haɗa ka da ciwon da zai fito a gaban ka ya ringa mugunyar ruwa yana ɗoyi, a rasa maganinsa, sai an zo midiya an nuna gindin yarin tintin an nema ma taimako. Hannu yana bada taimako. Allah ya jarrabe ka da ciwon da shi ba gwaiwa ba, shi ba maruru ba, dan kutuma durin uwarka wanda ya kafa ke da Qur'ani kana cin mutuncin mutane. Allah ya jarrabe ka da masifa, Dr. Hussein. Allah ya wulaƙanta mahaifiyarka. Allah ya tsine maka albarka. Allah ya tozarta ka. Allah ya lalata neman ka. Allah ya lalata neman mahaifiyarka. Ubangiji, in kana da yan uwa ma, Allah ya jefa su a masifa da bala'i, ya jagwame su da ciwon da sai an zo midiya an nemi taimako, don kutuma durin uwarka, Dr. Hussein, kafiri. Kare dan karya wanda uwarka ta je neman asiri.
Aka zo aka boka ya gama cicinye ta ta haife ka. In dai ba haka ba ne, ka fito ka rantse da Allah ba boka ya cikin ka ba. A TikTok ina neman mahaifiyar Dr. Hussein. In dai ba wajen boka kika je zaki wa kishiyarki asiri, boka ya zina da ke ba kika haifi Dr. Hussein, ki fito ki dora Qur'ani izu 60 akan ki rantse cewar ba zina kika yi da boka kika haifi Dr. Hussein ba. Kuma ina baban Dr. Hussein? In dai ba ka luwaɗi da yara a fage, ka fito ka dora kai rantsuwa. Na rantse da Allah, ko rantsuwa ne bana ka fara duk kotun da mu tsaya mu tsaya. Baban Dr. Hussein karuwa ce, ta je neman asiri, ta je neman asiri, boka ya ci ta ta haifi Dr. Hussein. Idan ba haka ba, Allah kai ya ban ikon matsa daga nan. Boka ya zuba mata maniyin Dr. Hussein. Mutsiyaci, tsinan ne, dan luwaɗi, kare dan karya wanda dan luwaɗi ya haifa. Dr. Hussein, Ubangiji ya saukar da tsutsa a jikin takashin ka ta ringa gudanya tana kwarara. Allah ya tozarta kai sa kai mutuwar kaskanci yadda kake fata duk wanda ya mutu ka ringa fata mai bala'i. Ubangiji ya sada ka da mala'iku na azaba tun daga duniya. Mutsiyaci, tsinan ne, kare, fasiki. In dai ke ba karuwa bace babar Dr. Hussein, ki fito ki dora Qur'ani izu 60 ki ce ba boka ya ciki kika haifi Dr. Hussein ba. Ku ta madurin uwar ki, tsohuwa mai kaikayi mai fidda farin ruwa a gindi. Duk mun ci uwarka Dr. Hussein, ƙyale ka kawai ake. Duk wanda ya mutu dan fim ya fi ka daraja ko agun Allah. Saboda kai dan luwaɗi ne, tsutsa ke fita ta kashin ka, sai ka cike da tsimma kake zama kai bidiyo. Mu kuma mun gode wa Allah. Ciwon da ka ja mun kuma in dai bai same ni ba nan da kwana 3, to tabbas wannan tsohuwa boka ne ya ɗiga manin da ta haife ka. Wannan tsohuwa fa karuwa a fage tana nan, tsohuwa har gobe tana gidan haya, 300 kullum ake biya mata zauna a gidan a fage. Har gobe uba baka bata daina sana'a ba, baka hutar da ita ba. To in dai ba karuwa ta haife ka mu zuma tsohuwa, ki fito ki rantsa da Qur'ani ba boka ya ciki kika haifi Dr. Hussein ba. Dama za ku wani malamin yana da amma layi kafiri ne, amma Dr. Hussein kafiri ne kai tsinan ne. Allah ya saukan maka da bala'i da mugun ji da mugun gani. Allah dai kayi mutuwar kare.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine Aminu J Town ya yi wa G Fresh faɗa kan kalmar Umaru da yake faɗa a bidiyoyinsa. A halin yanzu dai G Fresh ɗin ya kawo wani sara inda yake faɗan wani kalma mai suna Umaru, wanda fassaranta kwata-kwata ba ta da ma'ana sai abun batsa da kuma kalman abun da bai dace ba. Wanda hakan ne fa ta kai Aminu J Town ya tattaki ya je gidansa a Abuja, inda ya ce mishi gashi gashi abin da malamai ke faɗa. Saboda wannan kalma na suna Umaru yana ɗaya daga cikin suna da akwai wanda yake da shi mai daraja, wato a cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato Sayyidina Umar, wanda hakan kwata-kwata bai dace yana faɗan haka ba. Wanda hakan ne fa ya saka G-Fresh ɗin ya mai da martani, inda ya gaya wa Aminu J Town matsayarsa akan wannan roƙo da kuma requesting da aka yi na kan cewa ya daina. To ga shi dai ku gane wa kanku ansa a faifan bidiyon, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Fresh. Kaga abin da wannan malamin ya rubuto min ba iya shi ba ne. Akwai malaman addini da dama da suka turo min irin wannan saƙon. Na yi amfani da nashi ne saboda mutane su karanta. Ya ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu Aminu. Ka kamar yadda kawai in highlighting da Allah ka gaya wa G Fresh a kan kuskuren da yake, wanda a hankalin shi ne bai zo kai ba, na yana magana yana cewa Umar, kuma Umar sunan sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne. In maka magana inda hali dan Allah ka gyara kiran wannan sunan da kake, saboda sunan sahabi ne, amma kana kiran shi ta yadda bai dace ba. To ni dai sako ne aka bani, malaman addini suka ce in gaya maka, kuma gashi na zo har gidanka dan in isar da wannan saƙon. Amma me zaka ce akai?"
To gaskiya ne wannan maganar, ka gane ne, wani lokacin akwai madoka. Kun gane? To yanzu tunda malamai ne, ka gane?
Na addini ma.
Ai, Ni ta inda suke burge ni, yawancin su fan ɗina ne.
Gaskiya ne.
Suna kallo na, suna samun nishaɗi.
Gaskiya ne.
So ni gaskiya ko ba ni da yaren da ya fi Hausa a duniya, kuma ba ni da addinin da ya fi Musulunci a duniya.
Garanti.
So gaskiya zan koma wannan, zan karɓi wannan gyaran.
Masha Allah.
Amma kuma oke, madoka Garba.
Kawai.
Ana fa dukan wannan Garban.
Eh.
Ka gane?
Kare mu dai kalmar Umarin ne ba ma so.
An daina Oke, madoka Umarin.
Ba ma so.
A goce.
A goce kawai, ka dinga cewa Garba, in ka so can ka gama da Garba.
Da masoya mashaya Sani.
A shi ma ba ma so. Wannan Sanin ma a dai canja ta, da Sani da Umarin ne ba mu buƙata. Amma ko Garba ko su Tanko, duk ka dinga faɗa wannan. Allah mun ce maka.
Na ji maganan ku kawai, na ji maganan ku, za a gyara. Hayya hayya, Kano State Material.
To alhamdulillahi, da daman malamai sun kira ni a waya, masu mun text sun yi akan da Allah ina mu'amala mai kyau da G-Fresh, abokina ne, akan da Allah in an karar da shi akan wannan kalmar Umarin da yake faɗa, suna ganin akwai kuskure, sunan sahabi ne. Kuma na zo mun zauna da G-Fresh na mai magana, kuma.
Kuma ya karɓa. Dama duk wanda ya san G-Fresh ya san shi mutum ne mara girman kai. A duk lokacin da ka gaya mai kuskuren shi, yana ƙoƙarin karɓa ya gyara. To insha Allahu, insha Allahu, daga yau ba za a sake jin G-Fresh yana cewa wai wannan kalmar umarin da ake magana, tunda sunan sahabi ne. Ya karɓi gyara kuma ya ce zai gyara. Allah ya saka da alkhairi. Kuma ya ƙara gaya mu in gaya muku, a koyaushe ƙofa a buɗe take. Duk wanda ya ga yayi kuskure ya kira ni ya gaya mun, ko ya kira shi G-Fresh ya gaya mai, zai ɗauki kuskuren shi. Kuma mu ma muna fatan Allah ya sa mu zama masu karɓan kuskuren mu mu gyara. Allah ya saka da alkhairi.